Morning wood ko kuma morning erection shine aka fi sani a Hausance, zan ce tashin al'aura na safe na maza, wanda a halittan ɗa namiji, kowane ɗa namiji alama ne wanda ake gane cewa yana da lafiya, wanda kuma ya zama kamar dole ne sai ya tashi da safe ba tare da mutum yana jin fitsari ba ko yana jin sha'awa, sai ya je yana wannan erection din. A nan ne ma iyaye suke gane cewa 'ya'yansu da suka haifa jarirai suna da lafiya, saboda wannan tashin da yaro yake yi. Jarirai ma suna yi, ba iya manya kawai balagaggu suke yin shi ba. So in dai namiji ne, jinsi na namiji ne, dole sai ya samu wannan morning ɗin ko kuma morning erection ɗin. So idan ka zo ka ga cewa all of a sudden ka zo baka ganin shi, akwai wa'insu za ku ga daga baya ba sa ganin shi da safe. So akwai matsalolin da yake jawo haka, wanda zan yi bayani akan abin da yake matsalolin da yake jawo haka da kuma shi kuma amfanin erection ɗin da ake samu. Shi dai erection ɗin nan, abin da yake kawo shi circulation ne na jini. Blood vessels ɗinka yana circulating ɗin jini from your heart to your spinal cord and then to the penis. So circulation ne wanda shi ƙwaƙwalwa, from your brain, ƙwaƙwalwa zai sensing cewa ya kamata a samu erection na zuci, kana da lafiya. So idan ƙwaƙwalwa ya yi sensing wannan abin da sai faɗa ma zuciya, da zuciya sai ta harbu. Idan ta yi prick, ta yi ɗauka, sai ta yi pricking ɗin jinin, sai ta through your blood vessels, sai ta spreading ɗin shi and then to your spinal cord, then to your penis. So sai ku ga wannan an samu wannan erection ɗin nan na safe da ake samu. Abu na gaba kuma shine akwai wani sinadarin testosterone. Shi sinadarin testosterone ɗin nan ya fi yawa a jikin maza, mata ma suna shi amma ya fi yawa a jikin maza, wanda da safe ya fi yawa da safe. An yi duba, an yi bincike, bincike ya gano cewa an fi samun shi da safe, ya fi taruwa da safe a jikin namiji, wanda shine ma yasa aka ce morning sex yana daga cikin jima'i na safe ya fi daɗi kuma ya fi ba namiji lafiya, saboda testosterone level ɗin shi ya karu a wannan lokacin. So idan aka yi, yana ƙara samun lafiya da kwanciyar hankali da farin ciki da soyayya, he feel loved a cikin zuciyar shi a wannan lokacin. So testosterone level ɗinka idan it's high, idan yana ƙaruwa, so alamun lafiya, alamun yawan morning erection ko kuma morning wood ko kuma tashin al'aura na safe da za ka dinga samu. To me zai faru idan ka daina samun morning erection? So sudden morning erection, abin da yake kawo shi ka zo ka ga cewa ka daina jin shi ko kuma baya tashi yadda ya kamata da, na farko akwai full bladder. Full bladder shine ka je fitsari ka ƙin yin fitsari, yawan riƙe fitsari. Yes, yawan riƙe fitsari, ka tashi ka kwanta baka yi fitsari ba, kuma kana jin fitsarin baka tashi kayi ba cikin dare. So wannan abin zai iya kawo maka matsala. Sai kuma matsala na biyu shine idan testosterone level ɗinka, level of testosterone ɗinka ya sauka, sinadaran testosterone ɗinka ya yi ƙasa. Idan yana ƙasa, to ne muku a dinga samun wannan erection ɗin zai dinga affecting ɗinka, ba za ka dinga samun wannan erection ɗin da zai dinga tashi ba da safe, saboda due to low of level of testosterone na jikinka. Abu na gaba shine hormonal imbalance. Hormonal imbalance shine high cholesterol. High cholesterol shine kaman kitse ko fat ya maka yawa a jiki, I think shine cholesterol da Hausa. So idan shi ma ya yi maka yawa, akwai risk na cewa za ka samu matsala na rashin tashin morning, samun morning erection. Abu na gaba kuma shine akwai kuma medical side effects. Medical side effects shine shan overdose ɗin magunguna, ko kuma shan irin magungunan manpower haka, ko kuma shan maganin gargajiya, ko kuma wani abu wanda ba akan ka'ida ba da sauransu. To shi ma wannan yana affecting, tun ba ma irin manpower ɗin nan da sauransu ba, yana iya affecting din erection ɗinka. Abu na gaba shine hawan jini, high blood pressure. Shi ma in kana da hawan jini, it's more likely cewa ka samu wannan lack of morning erection din. Sai kuma type 2 diabetes. Idan kana da type 2 diabetes ko kuma ya kama ka kai baka sani ba, shi ma yana kawo wannan lack of morning erection din. Abu na gaba shine age, shekaru. Shekaru ma yana kawo wannan lack of morning erection din ko kuma morning wood din. Akwai kuma anxiety da kuma stress. So duka stress shine rashin hutu, yawan wahala da sauransu. It's more likely shi ma ya causing lack of morning erection ɗin nan. So idan Kana da wannan matsalolin ko kuma kana tunanin kana fuskantar lack of morning erection, baka samun tashin al'aura na safe, so ya kamata ka je asibiti, saboda zai iya yiwuwa a cikin waɗannan symptoms ɗin da na faɗa akwai wanda yake damun ka a ciki. In kuma babu, sai a za a iya samun maslahan abin da yake damun ka. Allah Ubangiji ya samu dace. Tashi da safe ba tare da mutum yana jin fitsari ba ko yana jin sha'awa, sai ya je yana wannan erection din. A nan ne ma iyaye suke gane cewa 'ya'yansu da suka haifa jarirai suna da lafiya, saboda wannan tashin da yaro yake yi. Jarirai ma suna yi, ba iya manya kawai balagaggu suke yin shi ba. So in dai namiji ne, jinsi na namiji ne, dole sai ya samu wannan morning din ko kuma morning erection din. So idan ka zo ka ga cewa all of a sudden ka zo baka ganin shi, akwai wa'insu za ku ga daga baya ba sa ganin shi da safe. So akwai matsalolin da yake jawo haka, wanda zan yi bayani akan abin da yake matsalolin da yake jawo haka da kuma shi kuma amfanin erection ɗin da ake samu. Shi dai erection ɗin nan, abin da yake kawo shi circulation ne na jini. Blood vessels ɗinka yana circulating ɗin jini from your heart to your spinal cord and then to the penis. So circulation ne wanda shi ƙwaƙwalwa, from your brain, ƙwaƙwalwa zai sensing cewa ya kamata a samu erection na zuci, kana da lafiya. So idan ƙwaƙwalwa ya yi sensing wannan abin da sai faɗa ma zuciya, da zuciya sai ta harbu. Idan ta yi prick, ta yi ɗauka, sai ta yi pricking ɗin jinin, sai ta through your blood vessels, sai ta spreading ɗin shi and then to your spinal cord, then to your penis. So sai ku ga wannan an samu wannan erection ɗin nan na safe da ake samu. Abu na gaba kuma shine akwai wani sinadarin testosterone. Shi sinadarin testosterone ɗin nan ya fi yawa a jikin maza, mata ma suna shi, amma ya fi yawa a jikin maza, wanda da safe ya fi yawa da safe. An yi duba, an yi bincike, bincike ya gano cewa an fi samun shi da safe, ya fi taruwa da safe a jikin namiji, wanda shine ma yasa aka ce morning sex yana daga cikin jima'i na safe ya fi daɗi kuma ya fi ba namiji lafiya, saboda testosterone level ɗin shi ya karu a wannan lokacin. So idan aka yi, yana ƙara samun lafiya da kwanciyar hankali da farin ciki da soyayya, he feel loved a cikin zuciyar shi a wannan lokacin. So testosterone level ɗinka idan it's high, idan yana ƙaruwa, so alamun lafiya, alamun yawan morning erection ko kuma morning wood ko kuma tashin al'aura na safe da zaka dinga samu. To me zai faru idan ka daina samun morning erection? So sudden morning erection, abin da yake kawo shi ka zo ka ga cewa ka daina jin shi ko kuma baya tashi yadda ya kamata da, na farko akwai full bladder. Full bladder shine ka je fitsari ka ƙin yin fitsari, yawan riƙe fitsari. Yes, yawan riƙe fitsari, ka tashi ka kwanta baka yi fitsari ba, kuma kana jin fitsarin baka tashi kayi ba cikin dare. So wannan abin zai iya kawo maka matsala. Sai kuma matsala na biyu shine idan testosterone level ɗinka, level of testosterone ɗinka ya sauka, sinadaran testosterone ɗinka ya yi ƙasa. Idan yana ƙasa, to ne muku a dinga samun wannan erection ɗin zai dinga affecting ɗinka, ba za ka dinga samun wannan erection ɗin da zai dinga tashi ba da safe, saboda due to low of level of testosterone na jikinka. Abu na gaba shine hormonal imbalance. Hormonal imbalance shine high cholesterol. High cholesterol shine kaman kitse ko fat ya maka yawa a jiki. I think shine cholesterol da Hausa. So idan shi ma ya yi maka yawa, akwai risk na cewa za ka samu matsala na rashin tashin morning, samun morning erection. Abu na gaba kuma shine akwai kuma medical side effects. Medical side effects shine shan overdose ɗin magunguna, ko kuma shan irin magungunan manpower haka, ko kuma shan maganin gargajiya, ko kuma wani abu wanda ba akan ka'ida ba da sauransu. To shi ma wannan yana affecting, tun ba ma irin manpower ɗin nan da sauransu ba, yana iya affecting din erection ɗinka. Abu na gaba shine hawan jini, high blood pressure. Shi ma in kana da hawan jini, it's more likely cewa ka samu wannan lack of morning erection din. Sai kuma type 2 diabetes. Idan kana da type 2 diabetes ko kuma ya kama ka kai baka sani ba, shi ma yana kawo wannan lack of morning erection din. Abu na gaba shine age, shekaru. Shekaru ma yana kawo wannan lack of morning erection din ko kuma morning wood din. Akwai kuma anxiety da kuma stress. So duka stress shine rashin hutu, yawan wahala da sauransu. It's more likely shi ma ya causing lack of morning erection ɗin nan. So idan Kana da wannan matsalolin ko kuma kana tunanin kana fuskantar lack of morning erection, baka samun tashin al'aura na safe, so ya kamata ka je asibiti, saboda zai iya yiwuwa cikin waɗannan symptoms ɗin da na faɗa akwai wanda yake damun ka a cikin. Kuma babu, sai a za a iya samun maslahan abin da yake damun ka. Allah Ubangiji ya samu dace.